Shine sila wannan abu. Nakan yi mamaki matuƙa da wasu suke cewa Abba ba shi zai gwamnati ba, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne zai gwamnati. Kuma nakan faɗa, mutumin da ya zama ɗan majalisar tarayya, ya riƙe mataimakin kakakin majalisar tarayya, ya zama memba na Constitutional Conference wanda suka tsara wa ƙasar nan jadawali na constitution, ya zama gwamna na ɗaya, ya zama minista na tsaron Najeriya, minista na tsaron Najeriya, ya zama mai bawa shugaban ƙasa shawara akan rigingimu na ƙasashen Afirka, musamman Darfur da Somalia. Ya zo ya shiga ƙasar Inyamurai, ya zama babban memba na hukumar Niger Delta, hukumar ci gaban ƙasashen jihohi na Niger Delta. Ya dawo ya zama gwamnan jihar Kano kashi na biyu. Kafin nan ya tsaya takara, ya nemi kujerar shugaban ƙasar Najeriya. Ya dawo ya sake zama, ya ƙara neman kujerar shugaban ƙasar Najeriya. Ya zama gwamna na biyu. Shin ina so in tambaye ku, idan Abba ya zo ya sanata, tambaya shine, a duk faɗin Najeriya akwai gwamnan da ya sa'a ya sami wannan mutumin a matsayin shugabansa? Idan gwamnatin Abba ba ta tsaya ta kwantar da kai, ta yi tapping from the experiences na wannan ɗan taliki ba, shin asara muka ko samun? So da haka kullum muna faɗa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso abin alfaharinmu ne, kuma ba ma ɓoyewa, kuma ba za mu ɓoye ba. Kuma muna faɗa, din Najeriya babu gwamna ko mataimakin gwamna ko 'yan majalisa ko waye da suka yi sa'a na shugaba wanda ke kishin al'umma, ke son ci gaban su yau. To da haka ina kira gare ku dukkaninmu, ba ma kwamishinoni ba, mu tsaya mu sa wannan a zuciyarmu. Duk wanda ya ce Kwankwaso ke jan ragaman mulki, ku ce alhamdulillahi rabbil alamin, dan ya isa wannan.
Alhamdulillah, Kwankwaso, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Kwankwaso, alhamdulillah.